Haramun ne. Ayoyi guda uku suka haramta waƙa ƙarara a cikin Ƙur'ani. Ayar da ta fi fito da abun fili ta ne aya ta cikin Suratul Lukman, aya ta 4 ko ta 5. Allah ya ce: "Wa minan nasi man yashtari lahawul hadisi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin." Kun ga Allah ya ce: "Wa minan nasi", wa'yansu daga cikin mutane, "man yashtari lahawul hadisi". Allah ya ce ba su da aiki he sauraron lahawul hadisi, ba abun da yake sa su su nitsu, babu abun da za su saurara su ji sun ji daɗi, sun samu nitsuwa a ransu, he lahawul hadisi. Saboda me? Allah ya ce liyudilla an sabilillahi, kawai saboda su kautar da kansu ko kuma ya kautar da su daga hanyar ana bighairi ilimi, ba tare da wani ilimi ba. To kun gani, waƙa karan kanshi haramun ne. Wannan kalma ta lahawul hadisi, Abdullahi binu Abbas ya ce lahawul hadisi, Abdullahi ya ce wa huwal gina'u, wa huwal gina'u, wa huwal gina'u allazi la ilaha illa. Sanda Abdullahi dan Abbas ya rantsa, ya ce wa huwal gina'u sau uku. Ya ce abinda ake nufi da lahawul hadisi shine waƙa. Saboda haka waƙa, Islamically, from the Islamic point of view, to even listen to music haramun ne. To daga lokacin da kace zaka ɗauki kuɗinka ka taimaka wani mawaƙi saboda wani dalili, za ka ƙara faɗawa ƙarƙashin wata a Suratul Ma'ida, inda Allah ya ce: "Wala ta'awanu alal ismi wal udwan." Allah ya ce kada ku yi taimakekeniya ta wurin yada barna. Kada ka yadda ka yi amfani da kuɗinka dan a yi wani abu wanda kuma yin wannan abun saba wa Allah ne. Kar ka yadda ka taimaka ta wurin yada barna, ko da kuɗinka, ko da ƙarfinka, ko ta wani hanya. Allah ya ce kar ka yadda, kar ka yadda ka taimaka wani yada barna. Kaga daga lokacin da ka ɗauki ₦1,000 ka ba wani mawaƙi saboda ya mawaƙi, ka san mutum miliyon nawa za su saurari waƙan nan? Ka san shekara nawa za a yi ana sauraron ta? A Musulunci muna da sadaqatul jariya, muna da masi'atul jariya. Sadaqatul jariya shine aiki mai kyau, kai amfani da kuɗin ka kai wani abu mai kyau, kamar gina borehole ko wani abu, ko gina masallaci, ko islamiya, ko wani abu, ko kana kabarinka, duk lokacin da aka amfani da wannan abun, to ladan zai same ka. Masi'atul jariya kuma shine kai amfani da kuɗinka ai wani abu na sabon Allah, shi ma wallahi ko kana kabarinka ya ladan ya same ka. To daga lokacin da ka ɗauki ₦1,000 ka ba wani mawaƙi saboda ya waƙa, to ka sani idan ka mutu a yau, duk ran da aka saurari waƙan nan, ko kana kabarinka, billahi lazi kana da kamisho, kuma ya shiga littafin ka. Iqra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Ranan da Allah zai saka ka karanta littafin ka da kanka, wannan kuɗin da ka bar, maybe ma ka manta, mala'iku sun rubuta an kiyaye maka shi. Billahi lazi duk yau mutanen da suka saurari wannan waƙan, kana cikin kabarinka sai kamisho ya zo ya same ka. Saboda mai? Ka taimaka ta wurin yaɗa barna. Kun gani? Sannan a hankalce yanzu wa'annan mawaƙan da su, dan ni na ga abu wajen guda biyu, an ce shi Dauda Kahutu Rarara yana da requesting ₦1,000, wannan Adamu Zango da kwana da requesting ₦500 5. Yanzu da shi Dauda Rarara da Adamu, wane ba miloniya ba a cikin su? Kwanan nan Dauda Rarara ya kyautan mota, kuma iya sani na wannan shine karo na wajen huɗu yana kyautan mota. Mutum ya cire mota ta miliyan 2 ko miliyan 3 ko miliyan 4 ko miliyan 5 ya kyautanta wajen nawa, amma is requesting 1000 naira from poor Nigerians. Kun gani? Eh? To yanzu kai idan ka ɗauki ₦1,000 ka bayar, to ka san wannan abu da sauran zai same ka. Sannan kuma yanzu in duniya da gaskiya, da ku da su wafi wani cin gajiyar waƙan ko jin daɗin waƙan? Waƙan nan fa ita za a kasan su. Yanzu kamar Dauda, kafin ya fara waƙan nan waye san shi? Waƙan nan ne ta sa yanzu yana da gida, ya zama multimillionaire, ya zama har yana da wani abu, ya shiga gwamnati ya ƙara mara alfarma, duk a dalilin waƙan nan. To kun ga ya fi ku sanin muhimmancin waƙan. Idan kuma yi waƙan a yau fa, idan za a yi kyauta ba shi za a yi wa, ku ba za a yi wa. To ku me naku a ciki? Kuma in kai kyautan ma, shi kamar ma bai san ka ba, bai san kamar ba, ka ɗauki kuɗi ka bashi, ya ji ya cimma burin shi, ya yi abun da zai yi, ya yi amfani da ku, ya samu kuɗi ko ya samu wani victory ko wani ɗauka. Kai kana can cikin kabarinka, duk lokacin da aka saurari waƙan kai ana rubuta maka ladan. To kai me naka ce? What have you benefit from giving 1000 naira or 500 naira? This is lack of Islamic knowledge that we are always talking about. Wannan dakikanci ne da ma rashin sanin ya kamata. Wallahi akwai jahilci ma a cikin wannan abu. A tell you the truth, a condition din da Najeriya take ciki yanzu, mutane nawa ake kwana a gidansu yanzu ba a dafa abinci? Mutane nawa suke kwana da yunwa a gidajensu? Mutane nawa suke gadajen asibiti suna neman taimakon da bai kai ya kawo ba? Ba kwa taimaka musu. Wani mai kuɗi wanda Yana da wadata shi zaka ɗauki. Yanzu wannan 1,000 da zaka, mutane nawa ga sunan suna, wallahi akwai wannan ka taimaka mana da 500, ba ƙaramin addu'a zai maka ba. In taimako kuke so, ku je ku musu mana. You are in tranquil condition, eh? Ku duba irin wannan abun. Wata aya a Suratul Anfal, Allah ya ce: "Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatinil insi wal jin." Sai Allah ya ce: "Yuhi ba'dhum ala ba'd." Allah ya ce kamar haka ne, it's like that that we used to attach to each and every prophet enemies among mankind. Every prophet has an enemies among mankind. Su kuma those enemies among mankind, za ga sunan, za ku gansu kamar mutane ba. Billahi lazi, Allah ya ce amma shaidanu, akwai shaidanu a cikin mutane. Kuma yawanci shaidanu cikin mutanen nan su wane? Su ne mawaka, don su ne liyudilla an sabila, suna batar da mutum da hanyar Allah. Yanzu Ado Gwanja, me marabin shi da shaidan? Dan Ado Gwanja, what is the difference between that boy and devil? Is a devil among mankind. Ado Gwanja shaidan ne. Aure nawa ya kashe? How many people have divorced their wife just because of that Ado Gwanja or watan watan da sauransu, eh? So duk irin wayannan abubuwan duba. Bari in ga muku wata magana, na rantse muku da Allah da ya wani mawaka da wani waye da kuke gani suna burge ku, wayannan mutane fa kwata kwata ba Allah a ransu ba, kwata kwata ba lahira bane a ransu, kawai duniyan nan fa ita ne a ransu ba, duniya ne kawai a ransu, ba wai Allah ba. To billahi lazi, idan kana so ka tsira, kai da akwai lahira a ranka, you have to avoid all these kind people. I'm just telling you the truth. Look at the condition of our country. Amma wayansu suna ɗaukan wai naira, wani in ya ɗauka ma ba har ya posting, ya yi snap fin kuɗin da ya bar, ya bar, he ya yi screenshot ɗin shi and post it in Facebook, kamar wani wanda ya wani abun kirki, kamar wani wanda ya wani abun gwaninta. Billahi lazi, za ku yi bayani. Akwai ranar ƙin dillanci. Duk wani abun da kuma kusan, wallahi duk kuɗin da Allah ya baka a nan duniya, arziki, in ka kashe, ranar gobe kiyama sai kai wa Allah bayan yanda aka kashe kuɗin. Summa la tus'alunna yawma izin anil na'im. Allah ya he ka mishi bayani, saboda dukiya tana ɗaya daga cikin ni'ima. Ranar gobe kiyama Allah ya tambaye ka duk dukiyan da ka samu, ta ya ka same su? Sai kai wa Allah bayani, ka same su ta hanyar halak. Sai Allah ya ce, "To ka min bayani ta ya ka kashe su." Wallahi tallahi sai kai bayani. Ko ka samu ta hanya mai kyau, in ka kashe ba ta hanya mai kyau ba, billahi lazi Allah will punish you. Shi yasa wani ingantaccen hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce talaka sun shiga aljanna da rabin yini, sannan masu kuɗi su shiga. Wai su daga cikin sabbin masu kuɗi su a to rabin wuni ka ai babu wanda damuwa. Saboda me? Sun manta da wunin tashin alkiyama shine shekarar 50,000 na nan duniya.